Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin nasarori da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta ƙara cimmawa da kuma abubuwa da dama, tare kuma da abubuwan more rayuwa da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙara ingantawa da kuma samarwa, domin dai 'yan ƙasa su yi browsing tare kuma da gudanar da ayyuka cikin kwanciyar hankali ba tare da wata ɗarɗar ba. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Farko dai bari dai mu fara da Starlink na inganta intanet a ƙasar ta Nijar. Gwamnatin Nijar ta ce Starlink Gwamnatin Nijar ta cimma yarjejeniya da Starlink don inganta intanet. Gwamnatin ta ce Starlink zai wadata kusan kaso 80 zuwa 100 na Nijar da intanet mai inganci kuma farashi mai rahusa, maimakon kashi 32 cikin 100 da ake samu a ƙasar ta Nijar a yanzu, da yawan kamfanoni da ke gudanar da wannan aiki. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kulle yarjejeniya da hamshakin attajirin nan na Amurka wadda ake kira da suna Elon Musk, mai kamfanin Starlink, domin inganta harkokin sadarwa na intanet a ƙasar. Gidan talabijin Tele Sahel da ya shelanta labarin bai fayyace ka'idojin yarjejeniyar ba, amma ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani da ke Jamhuriyar Nijar, Sidi Muhammad Raliyu, ya ce Starlink zai wadata kusan kaso 80 zuwa 100 na Nijar da intanet mai inganci kuma a farashi mai rahusa. A yanzu dai kaso 32 ne cikin 100 na ƙasar Nijar ke samun intanet, duk da kamfanoni huɗu da ake da su da ke gudanar da wannan aiki. Wannan rantaba hannu da Starlink ya yi da Nijar ya tabbatar da ci gaban da yake samu a yammacin Afirka, inda a ranar 11 ga watan Oktoban shekara ta 2024 Liberia ta sanar da kulla irin wannan yarjejeniya ta samar da intanet da shi. Ita ma gwamnatin mulkin soja a Mali ta ɗage haramcin da ta kakkaɓa wa Starlink na tsawon watanni 6, amma dai kamfanin Starlink yana ci gaba da fuskantar haramci a ƙasashe da dama na yankin, musamman a Burkina Faso da kuma Cote d'Ivoire. Amma kuma halin da ke ciki dai, gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa tabbas za su yi aiki da Starlink domin haɓaka abubuwa da dama a cikin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin dai 'yan ƙasa su wadatu da abubuwa. Haka zalika dai bari dai mu koma ƙididdiga game da mulkin Tchiani daga ƙungiyoyi. Ƙungiyar MC ta gabatar da sakamakon jin ra'ayin jama'a, wanda a cikinsa 'yan ƙasar suka yi magana kan abubuwa da suke so da ma waɗanda suke nema a Daidaita Sahu a kansu. Babban abu na farko dai ya fito ne babban abu na farko dai don ya fito a cewar shugaban wannan ƙungiya ta MC62 da ta aiwatar da bincike jin ra'ayin jama'a a jihohi takwas na ƙasar ta Nijar, shine na ɗaukan mataki na hukumomi na Nijar suka yi na korar duk wasu baragogin soja da ke cikin ƙasar da aka girka ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yunkurin samarwa ƙasashen cikakken 'yancin, inda ake ƙoƙarin ganin arzikin ƙasa ya zama ana 'yan ƙasa. Falamata Muktar, ɗaya daga cikin manyan kusoshin ƙungiyar, ta yi tsokaci kan al'amuran da suka fi ɗauka musu hankali dangane da sakamakon da suka samu na jin ra'ayin jama'a, inda ta ce bayanan sun gamsu da su. A fannin abubuwa da binciken ya nunar dangane da ra'ayoyin 'yan ƙasar ta Nijar da aka jiyo kan tafiyar mulkin na sojoji a wannan lokaci, kashi sama da 80 sun ba da ra'ayoyinsu na cewa lokaci bai yi ba yanzu na miƙa wa 'yan siyasa mulki, domin a baya an nuna musu cewa mulkin dimokuraɗiyya tamkar dama ce ga 'yan siyasa su yi abin da suka ga dama ba tare da bin dokoki na ita dimokuraɗiyyar ba, kamar yadda Falmata ta ci gaba da yin bayani. Dubbannin al'umma dai a halin da ake ciki dai a Nijar dai suna nuna goyon bayan su akan cewa gwara Tchiani ci gaba da mulki, domin fa 'yan dimokuraɗiyya sun jima suna mulki a ƙasar, kuma kazalika babu wani abin a zuwa gani da suka aiwatar. Sai dai da yake shari kan sakamakon binciken bayan da suka tattara alƙaluma, shugaban wannan ƙungiya ta MC2 Abdullahi Sa'idu ya ce an lura cewa akasari wasu na amfani da jahilcin al'umma ne wajen cusa musu ra'ayoyi na kyamar shugabannin da ke da niyya ƙoƙarin fidda ƙasa daga mugun kangi, kamar lokacin marigayi Ba'are Mai Nasara, Tanja Muhammadu da dai sauransu, inda ake fifita kuskuren da suka yi akan aikin ƙwarai, duk kuwa da cewa ɗan adam mai laifi ne, inda ya ce su kuma 'yan siyasa sun yi amfani da jahilci da talauci na al'umma, inda cin hanci da rashawa game da arzita kai da dukiyar ƙasa ya zama da tamkar shine tubali na mulkin da suke yi, lamarin da ya haddasa kyama da tsana Ta 'yan siyasa a zukatan al'umma bayan zuwan mulkin soja. Wanda kuma a yanzu haka dai dubbannin 'yan ƙasar ta gwamnatin Nijar ne dai suka nuna kan cewa tabbas suna goyon bayan mulkin soji, kuma kazalika suna nan daram dam akan irin yadda sojawa za su ci gaba da jan ragaman mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika dole 'yan ƙasa sai sun ƙara yin haƙuri tare kuma da kau da ido da kuma kai zuciya nesa, domin fa tabbas za a ci gaba da ƙulla musu munafurci da kuma son ganin an haɗa kawunan su tare ganin hakan su bai cimma ruwa ba. Za san hanyoyin da ya dace a dinga bi domin ganin ana cusa faɗa da kuma ƙiyayya tsakanin al'umma da gwamnatin soji, domin dai su juyawa gwamnatin CNSP baya. Amma dai halin da ake ciki, alhamdulillah za mu ce, domin kan mage dai ya riga da ya waye, domin yanzu dai dubbannin 'yan Nijar dai sun fara gane gaskiya, kuma kazalika sun fara ganewa kan cewa tabbas akwai munafukai waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban gwamnatin Nijar. Kawai burukansu shine ya za yi su ga sun cika aljihunansu da kuɗaɗe tare kuma da ganin cewa sun wadata iyalansu. Alhalin kuma al'umma da dama suna can suna zama cikin wani hali na matsin rayuwa, da irin yadda dubbannin al'umma ke ci gaba da ƙara shiga cikin ƙangin bauta. Amma kuma yanzu sojoji sun zo, za mu ce alhamdulillah, domin dai halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar da ƙasar Canada sun rantaba hannu gurin fara tace gangan mai 100,000 a kowace rana, wanda hakan kuma ana ganin cewa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar ɗin dai ta ƙara tana shirin baiwa ƙasar ta Turkiyya lasisin fara haƙar uranium a cikin ƙasar, baya ga dakatar da ƙasar ta Faransa daga haƙar uranium da take a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar a halin da ake ciki tana yunƙurin samar da sola mai amfani da gas domin ganin an wadata wutar lantarki a ƙasar, inda dai dubbannin 'yan ƙasa suke ji daɗi da kuma irin wannan yunƙuri da gwamnatin Abdurrahman Tchiani suke yi. Tabbas ko a iya yanzu ma masu sauraro mun san matuƙar idan ku masu kishin ƙasa ne, to fa tabbas mun san cewa kun san Abdurrahman Tchiani ya zo ne da niyan gyara, kuma kazalika ya zo ne ba wai don ya tara dukiya da zai mutu ya ɓoye iyalansa ba, ya zo ne domin ganin ya yi gyara a Nijar. Kuma alhamdulillah irin yadda 'yan ƙasa suka gane gaskiya suke ci gaba da ƙara mara masa baya. Hakan ne dai ya sa masu sauraro muke ƙara kira a gare ku da ku ci gaba da ƙara taya gwamnatin CNSP da addu'a, domin fa dole sai 'yan ƙasa su ma sun tashi tsaye sun tsaya da ƙafafunsu, don fa tabbas matuƙar idan 'yan ƙasa ba su haɗa kawunansu a guri guda ba, to fa tabbas cimma nasara a rayuwa tabbas hakan zai iya zama ƙalubale. Amma matuƙar idan 'yan ƙasa suka ci gaba da haɗa kawunansu a guri ɗaya, suka ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to fa tabbas za su ci gaba ne da bawa maƙiya kunya. Shi yasa dai muke so a ci gaba da taya gwamnatin CNSP da addu'a, da Allah ya ci gaba da ba su nasarori, Allah ya ci gaba da ɗaura su akan maƙiya da waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasa.